الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala madaukakin sarki da ya azurta mu da halattan wannan gari mai albarka, garin Minna a jihar Neja, a wannan masallaci mai albarka, a wannan lokaci mai albarka na bayan sallar isha'i. Kamar yadda dan uwa mai gabatarwa ya gabata, Allah saka masa alkhairi, babban manufar ko makasudin haduwar shine gabatar da nasiha da faɗakarwa akan abin da ya shafi rayuwarmu da addininmu, don mu gudu tare mu kuma tsira tare. A yau sunan muhadarata, abin da zan tattauna a kai shine tare da ku ilimi garkuwata. Sunan topic ɗin ilimi garkuwata, ilimi garkuwata. Yan uwana musulmi, wajibi ne mu sani cewa wannan addini da muka yadda muka kuma yi imani da shi za mu yi shi, ba a taɓa yin addini babu ilimi. Ba ma addini ba, ko aikin banza ma baya yiwa ba ilimi. Duk abin da ka sani yana buƙatar ka san shi kafin ka yi shi, ko ma me. So ashe wajibi ne mu sifantu da sifa ɗinnan ta ilimi. Zan yi magana akan ilimi a matsayinsa na garkuwa ga ɗan adam da kuma kariya. Wannan ilimi kuma na ɓangarori guda biyu, da ilimin addini da ilimin zamani. Da ilimi ne Allah ya bambance tsakanin ɗan adam da dabba. Ta dalilin ilimi ne Allah ya fifita ɗan adam, bai bashi ya rayuwa irin ta dabbobi ba. Da ba don ilimi ba, to da mutum ba shi da bambanci da akuyar gidansa. Da ba don ilimi ba, da mutum ba shi da bambanci da raƙumin gidansa. Da ba don ilimi ba, da mutum ba shi da bambanci da angulu ko duk wata dabba da za ka iya faɗa. Fabil ilmi mayyaza Allahu bainal insani wal hayawan. Da ilimi ne Allah ya bambance tsakanin ɗan adam da dabba wa sa'irul makhluqati, da sauran halitta gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi baiwa wa uban halitta ga baki ɗaya, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai fifita shi da ilimi akan mala'iku. Wadda mala'iku lokacin da Allah ya zo zai halicci Annabi Adam, sai da suka ji babu daɗi, kamar yadda ƙur'ani ya yi bayani. Suka nuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala, alhali muna tsarkake ka, muna maka bauta, ba ma saba maka, yaya za ka halicci wani ɗan adam wanda zai zo ya yi ɓarna, ya yi fasadi, ya zubar da jini a bayan ƙasa? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala bai biye su ba, ya dai halicci Annabi Adam ɗin. Wannan yana nuna mana ashe sai da aka fara halittan mala'ika kafin a halicci ɗan adam. Amma kuma saboda ilimi sai Allah ya fifita shi ɗan adam ɗin akan mala'ika. Walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce haƙiƙa mun karrama, haƙiƙa mun girmama ɗan adam, mun fifita shi akan sauran halittu. Da Allah ya halicci Annabi Adam, kwalliyar da ya masa, adon da ya masa, Sai masa kwalliya da ado da ilimi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ina so ku lura da maganar ilimi, ilimi, ilimi a cikin waɗannan ayoyi. Allah ya ce wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam al-asma kullaha, asma al-musammayat. Me ake nufi da sunan nake? Duk wani abu da ka gan shi a nan duniya, lokacin da Allah ya halicci annabi Adam sai ya kimtsa masa, ya sanar da shi sunansa. Shi yasa za ga ɗan adam idan ya tashi ya san sunan abubuwa. Za ka yi mamaki ya aka yi yaro ya tashi sunan, ya san sunan kusa, ya san sunan tebur, ya san sunan kwano, ya san sunan loudspeaker. Wannan menene? Wuta ne. Wannan teburi ne. Wannan agogo ne. Wannan waya ce. Wannan sama ne. Wannan ƙasa ne. Wannan yakuwa ne. Wannan tattasai ne. Wannan tumatir ne. Wannan kaza ne. Abun mamaki kuma kowane yare, kowace ƙabila, kowaɗanne irin jama'a da akwai abin da suke ambatan sunannakin waɗannan abubuwa na amfani. Sai ku tambaya wace makaranta aka je aka koyar da shi. Allah ne ya kimtsa wa annabi Adam tun farko ta yadda ya zamanto duk wani ɗan adam to zai wayi gari haka aka gada kabiran nan kabirin. Ya sanar da su komai, ya san jirgin sama, ya san jirgin ƙasa, ya san ruwa, ya san iska, ya san kwano, ya san itace, duka abubuwa da Allah ya zo ya nuna wa al'umma ko ya nuna mala'iku falala annabi Adam a kansu. Sai kawo annabi Adam ya kira mala'iku ya ce su ba shi labarin sunan abubuwa ɗin nan. Allah ya kawo musu abubuwan ya ce ku faɗa. Mala'iku suka kasa ba da labari. Kala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Allah ya ce wa annabi Adam, Adam ba su labari da sunannakin waɗannan abubuwan. Kawai sai annabi Adam ya ɗaga ya ce wannan tebur ne, wannan sunansa kwano, wannan sunansa cokali, wannan sunansa hula, wannan sunansa gilas, wannan sunansa riga, wannan sunansa wando, wancan littafi, wancan biro, wancan alƙalami. A gaban mala'iku sunan da duk ba su taɓa sani ba. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da annabi Adam ya ba su labarin waɗannan sunannaki, sai Allah ya ce da su alam aqul lakum, ban gaya muku ba cewa ni ne na san ilimin abin da ke gaibu na sammai da ƙasai, kuma na san abin da kuke ɓoyewa, na san abin da kuke bayyanawa. Suka yi wa Allah suka tsarkake Allah, suka ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, ba mu da ilimi sai ilimin da ka ilmantar da mu, kuma lalle kai ne al'alimu masani, kuma kai ne alhakimu mai hikima. Jama'a, wannan babanmu kenan. Farko Allah ya fifita shi da ilimi. Yanzu ya kamata wani mutum da yake sifantuwa da musulmi dan wannan al'umma ya zauna cikin jahilci, baya zuwa makaranta, baya sauraron wa'azi? Na'am, ba cewa aka yi kowa sai ya zama malami ba, amma kuma wajibi ne ka sani cewa ilimi ɗin nan kala-kala ne. Akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Fardu ain shine ilimin da zaka nemi ka san yaya zaka bauta Allah, abin da ya shafi tauhidi da kadaita Allah, wannan ba wanda ya ɗauke maka nauyi. Fardu kifaya kuma ilimi ne da ya shafi duniya ba ta rayuwa sai da shi, ilimin likitanci, ilimin injiniya, ilimin kaza. Kaga wannan ilimin na zamani kenan da sauransu. To kaga wannan ba wajibi ba ne kowa sai ya yi shi, amma kuma wajibi ne, fardu ainin ne, dole ne mutum ya san ya zai bauta wa Allah, dole ne ya san meye shirka, dole ne ya san meye tauhidi. Ashe bai kamata ya ku wannan al'umma, ‘ya'yan annabi Adam, kakanku ya sifanta da ilimi, kakanku ya sifanta da sani, kakanku ya sifanta da korar jahilci, mutum ya zo ya zauna a rayuwa dinkim ba abin da ya sani, bai san gabar ba ballantana yamma. Allah jikan kudu da arewa, ba abin da ya sani. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita Saƙo da Allah ya turo shi, ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan al'umma, ya fifita shi da sauran annabawa da ilimi. Allah ya ba da ilimi a wannan al'umman sama da yadda ya bayar akan sauran al'ummomi. Shi yasa Qur'ani ya ta kwadaitarwa akan ayi ilimi, a nemi ilimi, kar a zauna cikin jahilci. Na sha gaya muku, ina maimaitawa, idan muna magana akan ilimi ba cewa muka yi kowa ya zama malami ba, ba inda aka ce kowa sai ya zama shek, amma kuma an ce kowa ya zo ya fahimci addini. Saboda rashin ilimi za a ɗebo shirka a zo a ɗora mu a kai. Saboda rashin ilimi za a ɗebo bid'a a loda mu a kanta. Saboda rashin ilimi za a zo a kira Abubakar da Umar a ɗura musu ashar, a zage su, kuma mu ɗauka cewa wannan abin addini ne. Kaga jahilci ba abin da ya fi shi wato illa. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa al-jahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min al-Qur'ani aw min sunnatin, wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Yace kaga jahilci wallahi cuta ce mai kisa, inji Ibn al-Qayyim. Tafi kanjamau illa, tafi AIDS illa. Maganin wannan cuta shine wasu abubuwa ne guda biyu: nassi na Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waye likitan da zai baka prescription na maganin da zaka sha? Shine al'alimin rabbani, malami mai tarbiyyantar da mutane daga ƙaramin ilimi kafin manyan ilimi, wanda aikinsa kullum ya ɗora mutane akan Allah ya ce, annabi ya ce, wanda burinsa kullum ya ɗora mutane akan tauhidi da kaɗai ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana musulmi, wajibi ne mu musulmi mu sifantu da sifa ta sani, dan da sani ne za mu fahimtar da wanda bai sani ba ya gane wannan ainihin wato addini. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala farkon abin da ya fara umartan manzan Allah, abu na farko umarnin da Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine akan ilimi. Yace da shi: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Sai ce alladhi allama bil qalam, ha, allama al insana ma lam ya'lam. Kaji dan Allah, iqra, yi karatu. Wannan saƙon farko da Allah ya fara kwankwasa kwakwalwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine ya nemi ilimi. Shi sa da'awa ta Ahlus sunna ta ginu ne akan a karantar. Babban burin Ahlus sunna zaga duk inda suke wa'azi suke, a buɗe karatu a masallaci, a buɗe a makaranta, a haddatar da yara da 'yan mata Alƙur'ani, a kira wa'azi can, a je can, dan rayuwar ba ta yiwuwa sai da ilimi. Idan ba a ba wa mutane ilimi ba, to za su zamanto direbobin kansu, sai abin da suka ga dama za su yi. Amma idan an ba su ilimi, to wannan yana nuna za su tafi ne akan tsarin ilimi din. Allah raba mu da jahilci. Ya ce ya yi karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Sai ya ce to ikra wa rabbukal akram, ka yi karatu da sunan Ubangijinka mai girma mafi karamci, wanda ya karantar da ɗan adam da alƙalami. Shi yasa duk inda ilimi yake akwai alƙalami, biro, tawada. Ba a yin ilimi babu biro ba tawada, ko dai na zamani ko kuma na gargajiya. So ya kamata mu sani cewa wannan addinin addini ne na ilimi. Kuma kuma kun sani yanzu rayuwa yau da gobe, wanda yake da kima a cikin ku shine wanda yake da ilimi. Kai malam, ilimi fa ko na ɗiban kashi ne matsayi ne da shi. Yanzu a nan gurin tun ni da ku gabaki ɗaya, idan masan gidanmu, gidan tsuguno ya cika, shadda ta cika, duk wa'azin nan nawa wallahi ba zan iya zuwa in je in kwashe ba, dan ban da ilimin sa. Sai in je in nemo wanda ya fi ni ilimi akan wannan ya zo ya kwashe min na biya shi. Ashe mai kwashe kashin dan adam ma yana da daraja, saboda ya karanta ya sani. Ba haka zai je tsunduma ya fara kwashewa ba, sai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ashe yana da amfani. Yanzu duk wannan wa'azin da nake muku bayani, idan motar ɗaya daga cikin ku ta ɓaci, ba yanda za a muce ce akan makalla da Allah dan duba mun motar nan, na ji tana jakin ne, ban iya ba, ba zan iya yi ba, dan ba harka ta bace, ba da ilimi akai. Sannan duk yanda kuka yarda da ni yanzu kuke saurara ta, Da wani matarsa za ta yi naƙuda, ba yanda za a iya kawo ta ce, "Malam, an tashi wa'azi, da Allah za a duba min iyali na tana naƙuda, ko yaya za a yi, ya za a yi, ko tana ciwon kaza," saboda ba ilimi na ba ne. Ashe kowa da akwai inda Allah ya fifita shi. Yanzu nan gurin ai kun ga tayil ne aka sa. Limamin masallacin nan watakila bai isa ya zo shimfiɗa tayil ɗin nan ba, amma zai iya yin wa'azi, zai iya karatun Qur'ani, zai iya bayani. Me yasa ba zai wannan ba? Saboda ba ilimin shi ba ne. Ashe ilimi yana da amfani na kome da ka sani. To bai kamata mu zauna haka zaman banza, zaman kashe wando, ana buɗe makarantu a masallatai, amma mun bar malamai suna ta fama da yara ƙanana. Mun fi cika filin bal. Idan an zo taron bal kam za a same mu manya-manyan mutane da masu mota da masu mashina da masu keke da masu tafiyar kafa ma za a je a kallo. Ko wani babban mawaƙi ya zo gari, za a je a masa mutunci, a girmama shi, a kewaye shi, a kalle shi, a ji abin da ya faɗa. Amma ilimi ba mu damu da shi ba. Amma mun yadda cewa ilimi daraja ne, ilimi matsayi ne, sai dai kawai kuma ba mu yadda mu ɗin mu shiga mu neme shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da ilimi, ya rantse da alƙalami. Nun wal qalami wa ma yasturun. Yayi rantsuwa da alƙalami da abin da alƙalami yake rubuta, shine ilimin. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa da za mu yi ta kawowa, ba za mu iya faɗan su ga baki ɗaya ba, da yake zaburar da mu akan mu tafi makaranta, mu taimaki makaranta, mu rayu muna ilimi, mu mutu muna ilimi. Ya kai ɗan uwana musulmi, wanda ya fi kowa rabauta a rayuwa shine wanda ya mutu yana neman ilimi, Allah ya ɗauki ransa yana zuwa makaranta. To wannan wallahi hisabi yake samu mai sauƙi. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Kana mutuwa a kabarinka akan ilimi za a tambaye ka. Kana mutuwa, duk wanda ya mutu, arne yake ko musulmi, wallahi sai an tambaye shi akan ilimi. Saboda za a ce da shi, "Man rabbuka?" Waye ubangijinka? Ba iya ba da ansa babu ilimi. Shi Allah haka kawai a ci tuwo miyar kuka ake gane shi? Sai an yi bincike a sanya yake. Wa ma dinuka? Me addininka? Ba a taɓa yin addini da jahilci ba, ko kiristanci ne ko sai an je coci an nemi ilimi akan shi. Wa man nabiyuka? Waye annabinka? Tambaya ta uku. Ba a sanin manzon Allah idan ba a karanta shi ba, tunda ba dan garin ku ba ne, ba dan gidan ku ba ne, ba dangin ka ba ne, ba kabilar ka ba ne. Dole sai ka je makaranta ka karanta waye manzon Allah, kuma ku yi zamani ɗaya da shi ba. Wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Yaya zaka iya cewa akan wannan mutumin da aka aiko muku? Baka iya ba da labari idan baka je ka karanta ba ko baka saurari malamai ba. Wa'azi yanzu mutanen mu fa, wa'azi mutum a rediyo za a sa yana ji kashe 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 kashe, amma in kiɗa ne zai saurara. Ya tsaya ya ji wa'azi da za a gyara masa addininsa, wallahi ba zai ji ba. Sai ya ga mutum da kimarsa darajarsa yana a karkala, na gajiya, lafiya kalau, wallahi ni dai iyali na ne tana ta zubar da jini, mun kasa gane jinin meye ne, ko daga sama ya zo ko daga ƙasa. Ba zai iya gane wani irin jini ba ne ba, saboda ya samu gosulo a gidansa. Yanzu zai dawo, matarsa ta aiko shi a tambaya wani irin jini ne. Mutum yana zaune da matarsa bai iya koya mata ta gane jina ne da mata suke ba, bai sani ba. Wallahi akwai gyara a rayuwarmu. Kaza fa yanzu wani baya iya yanka ta kaza, wallahi sai dai nemo 500, shekara 500, 500 am. Akwai ta biyu, akwai ta uku, tsakanin ta ukun da ta biyu ko zuwa ta huɗu shekara 500. Kamar a ce yanzu a nan ƙasa kafin ka je ƙofar saman nan, har ƙofofi ne da ita wannan saman tana da ƙofa. A ina ƙofar take? Allahu a'lam. Sai manzon Allah da aka yi Isra'i da Miraji da shi, shi ya santa. Amma in za a yi lissafin tafiyar da za ka yi kafin ka je ƙofar sama nan, sai ka yi tafiyar shekara 500, 500, 500, 500, 500 sau bakwai. A ƙarshen saman kuma ga baki ɗaya saman bakwai ruwa ne, ruwa mamakon ruwa iya ganinka. A saman ruwan kuma al'arshin Ubangiji, a saman al'arshin kuma Ubangiji ya daidaita. Ai shi yasa ake cewa qala Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce. Me maɗaukaki? Saboda yana sama.
Duka wannan da ilimi yayi. Allah ya ce ga sunan mun halitta muku saman bi ghairi amadin tarawnaha, babu wata fila da ya riƙe kuna gani. Ina filar? Wani ya isa yau saboda ƙwarewa ya zo ya gina mana wani wuri babu fila? Al'ilmu kenan. Allah yana da ilimi kuma ya zaburar ai ilimi. Wal ya'lamu alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbik. Waɗanda Allah ya bawa ilimi su sani cewa Alƙur'ani daga Ubangiji yake. Kaga sai ce wal ya'lamu alladhina utul ilma, waɗanda aka bawa ilimi su sani cewa Ƙur'ani daga Allah yake, cewa manzon Allah aikakke ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tilkal amsalu nadribuha, Allah ce waɗannan misalai ne muke bugawa linnasi wa ma yaqiluha illa alalimun. Muna buga misalai a cikin Alƙur'ani, ba wanda yake hankalta ya gane misalan da muke bugawa illa alalimun. Ku ji al'ilmu, sai masana. Duk misalin da Allah zai bayar a cikin Alƙur'ani, in baka da ilimi ba za gane ba. Akwai illar da ta wuce Allah ya yi magana baka ganewa? Yau jaridar Daily Trust idan an buga magana, in ka ɗauka kana iya fahimtar ta. Jaridar Punch, jaridar Leadership, jaridar wane ne, duk abin da aka rubuta da littafanmu ko takardunmu na zamani ka iya. Ka iya Turanci, ka iya Hausa, ka iya yaren garinku. Lafiya lau ana labarai kana buɗe rediyo ka saurara. Amma abin mamaki, mutanenmu ana sallar Juma'a a masallaci ana huɗuba, kowa idan ya zo sai ya samu fila ya dogare, ya samu hularsa sai ya haka, ya yi shirin bacci kenan, saboda baya jin abin da ake faɗa. Ba haka ba ne? Majoratin mutane idan ka je liman yana huɗuba, ya ta taratsi, ana duba agogo, lokaci yayi ya kasa sauka, saboda ba a jin me ke faɗa.
Gaskiya.
Allah ya kira mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu, amma ba ma ji, saboda ba mu je makaranta mu koyi larabcin da za mu ji ba. Amma kuma yau da Trump zai yi kira a duniya ya ce kaza da Turanci, ka ji abin da ya faɗa. Yau wannan wayar duk abin da aka faɗa a duniya kana dubawa, har tsofaffi dattawa a cikinmu sai ga tsoho mai shekara 80 ya riƙa yana dariya. Shi kadai ba, saboda ya iya karanta yana ganewa. Amma inda abin da Larabci aka yi ba zai fahimta ba. Ina tambayar mu, akwai illar da ta wuce Allah yana kiran mu ba ma ganewa? Akwai abu mai ciwo a ce yau Ƙur'anin nan izu 60 yana da aya 6,666, amma yau a ce mutum a yi Ƙur'anin nan baya ganewa. Wai wani bawan Allah ne malam ya je umra da shi da alhazai, aka je ana sallar tarawihi, ya ji limaman nan sai kuka suke ta yi. Bini bini an zo ana sai su fashe da kuka. Da suka dawo ɗaki sai yake gaya wa abokanansa ya ce ka, amma ni ban taɓa ganin limamai masu rauni irin limaman nan abu nan ba, abu kaɗan kuka, zuciyarsu ba a dake take ba. Ya ce yanzu ka duba limamai, ai limamai ai sai namu na gida. Ya ce yanzu ka duba limaman nan namu, wallahi za su yi karatun ƙur'ani nan ka ga gardi ne makarancin ƙur'ani gaba ɗaya cikin karatun ƙur'ani yake, ko hawaye ba za gani a idansa ba. Ya ce ni ban taɓa jin limami mu yana kuka ba. Sai ɗayan yake ta yau ai mu maza ne limam, waɗannan ko mata ne. Wato shi abin da yake gani, wato su Larabawan rauni ne da su. Bai sani ba, Allah sarki, mu ƙoƙarin karatun ne amma ba a san me ake karantawa ba. Ku kula da wani abu. Kun ga ana karatu karatu ko? Muna da ƙoƙarin mu haddace Ƙur'ani, muna da ƙoƙarin mu tura yaran mu su haddace Ƙur'ani, amma ba mu fiye ƙoƙarin mu sa su a fassara musu me yake cikin Ƙur'anin ba.
Gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Ba an ce su haddace ba? To sun haddace. Menene ribar an haddace ba a san me ke ciki ba? Yaran nan da kuka zaunar da su ko manyan nan da kuka zaunar suka haddace Ƙur'anin nan, idan sun yi sauka sun kammala, to a buɗe musu aji kuma na tarjama. Idan an ce tarjama ba tafsiri ba, kawai a fassara musu da Hausa kawai, ta yadda yaro idan ya zo yana tilawa yana kama tashar me yake faɗa.
To amma matsalar mu, tsarin karatun mu sai mun gyara shi. Yanzu mun mai da hankali muna karanta Bulugul Marami, Riyadu Salihina, Umdatul Ahkami, Ahalari, Qawaidi, Ishmawi. Duka waɗannan fa littattafan suna hidima ne wa Alƙur'anin. Abinda Ƙur'ani ya faɗa ne suke ɗan samari su ɗauko abinda suka fahimta su fassara. Me yasa shi Ƙur'ani idan mun karanta shi ba ma fassara wa mutane?
Gaskiya tambaya ce.
Wallaili za ka sheya wa sama gaba ya wai wa ya iya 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 wa ruheya wallaili za sa jeya. Haba wa ruheya, wa ruheya. Haba ustaz, haba akaram kalla. To yana wa ruheya wallaili za sa jeya ma da ka rabu kowa bai san me yake faɗa ba. Ga lalata karatun, ba a yi shi a daidai ba, wai dole sai an yi shi da gargajiya. Idan an yi sai ce a'a, mu ba ruwanmu, mu inna hahuna ka'iduna, mu na bugun dutse, mu muna kan na bugun dutse. To wa ce ma na bugun dutsen wa ruhiya ne? Wa ya gaya maka? So wannan saƙon dan Allah yan uwana mu gyara, mu gyara, mu karantar da mutane Ƙur'anin. Ko izu 2 ne mutum ya sani, dan Allah a fassara masa su. Shi yasa za a zo ana sallar tarawihi ana ta rikici da limamai. An idar da sallah, wani ya ana gama sallah ya naɗe sallah sai ya ce Allah ya isa. Wai saboda wai yau an tsananta, liman ɗin ya ja karatu. Ka san me yasa zai Allah ya isa? Saboda baya jin me ake faɗa.
Gaskiya ne.
Mu gyara, mu gyara, mu gyara. So ilimin shi kansa idan mun ɗora shi akan seti ba za mu samu damuwa. Allah ya gyara mana. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama tarbiyyar da yawa sahabbai, kullum in Allah ya sauka masa da aya ko Allah ya sauka masa wahayi, sai ya tara su ya musu bayani. Ni ko yanzu sai dai yanzu in ta loda maka haddar, kai ta haddacewa. Ni ban san me nake haddatar da kai ba, kai ma baka san me kake haddacewa ba. Wani yaro wai ya haddace, sai ya ji wata aya ya ga yana son ya san ma'anarta, sai ya je gurin malam ya ce da Allah wannan ayar ni abu ne. Ce kai wa ya ce ma ka tambayi wannan? Kai da aka ce ka ba da hadda, ai baka kai ba. Ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Kuma da Ƙur'ani aka ce ka bauta Allah, ko baka san me ke cikinsa ba. Allah gyanar da mu. Ya ku yan uwana, ilimi farilla ne, kamar yadda kuka san sallah farilla ne. Akwai wanda yake shakka akan farlancin sallah? Akwai mai shakka a cikin ku akan farlancin zakka, farlancin azumi, farlancin aikin hajji? To ilimi ma wallahi farilla ne. Dan ba yadda za a yi addini babu ilimi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabi ya yi albishir ga masu neman ilimi: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanya da yake neman ilimi a cikinta. Neman ilimin nan malam, ko wa'azi ne fa ake a wani wuri, ka tsaya saboda Allah ka saurara, ka shiga. Masallacin unguwarku ka ji a lasfika ana karatu, ka dan tsaya, ka dan zauna minti 5, minti 10, minti 20, 30, ka shiga. Allah ya ce duk wanda ya yi wannan ko ya je makaranta, Allah zai buɗe masa hanya ya sauƙaƙa masa hanyar da zai shiga gidan aljanna ga ta nan. Haka annabi ya faɗa. Amma yau da kuɗi za a bayar, to da muna gaba. A hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da albishir cewa ilimi shine abin da ko bayan ka mutu zaka girbe shi. Yace idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalath. Idan dan adam ya mutu, aikinsa duk ya yanke gaba ɗaya. La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan mun mutu, duk aikin da ka san muna aikatawa ya tsaya kaf, ba abin da zai gudana. Sallar da kake yi na nafila, kana mutuwa shikenan. Azumin da kake na nafila, kana mutuwa shikenan. Karatun Qur'anin da ka saba na wuridi kana yi, kana mutuwa shikenan. Bin iyayenka da kake yi, kana mutuwa shikenan. Duk abin da ka sani na alheri kana yi, mutuwa shikenan. Sai waɗannan abubuwa guda uku za su gudana. Manzo Allah ce sadaka jariya, wanda ya ba da sadaka mai gudana, gina masallaci, kamar yadda aka ce gashi na masallaci ana so a gyara shi. Wallahi duk wanda yake so ya samu rabo da alheri, ya saka ₦5 ɗinsa akan gina ɗakin Allah. A banzan bazara ma muna gina gidajen da Ba za mu iya cin moriyarsu ba, mu kashe miliyoyin kuɗi muna liƙa wa ƙasa, mu zo mutu mu ci moriyarsu ba. Ka gama kashe kuɗi a gida, ka gama gyarawa, ka mutu, mijin matarka ya zo ya zauna a gidan. Ka tara, ka gina, ka mutu, wani ya zo ya aure ta. Kai baka ba wa masallaci ba, baka ba da taimako a makaranta ba, baka ba da a kaza ba. Allah ya kawo ma mutuwa, kana tafiya ɗaurin aure kuka kwafsa haɗari, kanka ya cire. Wane ya mutu, wallahi ya mutu, inna lillahi wa inna, ya za ka yi? Sai kabari. Ya bar kuɗi, ya gina gida. Wannan matar tasa da ya aura suke shaƙatawa a wannan gidan, ba za ta masa karama ko ta masa wato wani alkawari ta ƙi ta yi aure ba. Tana gama wata 4 da kwana 10 nan sun mata yawa ma. ‘Yan uwanta za su fara zuwa ce, to bai zai yiwu fa ki zauna haka ba, mutuwa Allah yake kaddarawa, wane daman bayi da nisan kwana, abinda Allah ya baki na arziki ki samu ki dan sai filaye, ki dan bubbuɗe akawun, yan yaran ki ƙanana ne, Allah ya bar muku dukiya, ga katon gida, ga waye da sauransu. Kuma akwai wani daman ya ce a miki magana, wani miskini talaka bai da komai, zai zo ya kwankwasa. Ya ka gani? Allah ya taimake ka a karmakalla. Wani in ya mutu ya bar dukiya da mata lafiyayya, ka je kai sallama ka ce ina da muradi, zan taimake ki, tausayinki ya kawo ni, wallahi zan agaza miki, wallahi kuɗinki kuma zan kula miki da su, za mu yi kasuwanci. Ta ce ta yadda, shi kenan, Allah ya baka, sai ka ɗauki kwarinka. Wallahi malam, ka shiga gida ka zauna lami lafiya, gogon naka yana can kabari, mai gidan watakila ana dukansa, kai kuma nan ka miƙe ƙafa, ka ruwa, sha ruwa, ta zo ta durƙusa ta baka ruwa. Ga kuɗi, ga gida, ga mota. ‘Ya'yansa ƙanana su zo suna cewa baba ina kwana. Hazihi hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili. Wannan ita ce duniyar da tafi kaɗan kaɗan. Ka gina ƙaton gida, haka za su wargazo ka, su ciro ka, su kai ka gidan talakawa inda ake kai kowa, ba fenti, ba tayal, ba katifa, ba fanka, ba mafici, ba kaza, ba kaza. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. Daga katon gida ka kashe kuɗi, wannan motar taka mai tsada, wallahi malam ko kabari ba za a kai ka da ita ba, a kori kura za a ɗauko a jefa ka. Makarar da aka ɗora talaka wanda bai da abincin da zai ci yau, a nan za a shimfiɗa ka, ka je kuma ka sha uban lissafi taro da kwabo. Wallahi al'azim. Afala taqilun? Yanzu mutane ba za ku hankalta ba? Nawa nawa ne masu mulki suka mutu suka bar mulkin? Nawa nawa ne masu kuɗi suka mutu suka bar kuɗin? Nawa nawa ne masu sarauta suka mutu suka bar sarautar? Amma ilimi fa, al-ulama'u baquna ma baqiya ad-dahr, a'yanuhum mafquda wa atharuhum mawjuda. Malamai masana Allah wanda suka karatu suka karantar suna nan, in dai akwai duniya to suna nan, ko da gangan jikinsu baya nan to tasirinsu yana nan cikin al'umma. Yanzu na danna wayan nan, yau shekara 10 cif cif da mutuwar Sheikh Ja'far rahimahullahu ta'ala da shahadarsa insha Allah. Amma yanzu ina buɗe wayan nan sai ka ji muryarsa rangada, wataƙila ma ta fitawa, ka ji bayani dalla dalla. Yanzu yau ɗin nan wani ba zai kwanta ba sai ya saurari tafsirinsa ko wa'azinsa. Ayanuhum mafquda Wa atharuhum mawjuda. Gangan jikin baya nan, amma tasirin yana nan. Masu kuɗi nawa suka mutu a garin nan babu labarin su, da yawan kuma kusan su ba. Masu mulki nawa suka mutu an manta da su. Amma ina Shehu Usman Dan Fodiyo? Ko ɗan ƙaramin yaro ga can yana ce mai Shehu Usman Dan Fodiyo ya san shi. A ayanuhum mafquda wa atharuhum mawjuda. Gangan jikinsu baya nan, amma tasirinsu yana nan. Ina Abdullahi da Gwandu? Ina Imamu Malik? Ba wanda ya zamani da shi a cikin mu. Ina Imamu Shafi'i? Ina Imamu Abu Hanifa? Me ya tsare ambatansu? Al'ilmu, ilimi, karatu. Shi yasa taimakon da za ka yi wa ɗanka, wallahi duk kwaban da ka samu ka kashe masa don ya samu ilimi, ba ka yi asara ba. In kai ta kuskure maka ba ka samu kai ba, to ɗanka kada ka bari ya rayu babu ilimi. Da Allah da mala'ikun Allah da halittun sammai da halittun ƙasai, wallahi hatta tururuwa cinnaka da take cikin ɗakinta, kai hatta kifi da ke cikin ruwa. Ka san yawan kifi ya fi yawan halittar nan. Abin da ke cikin ruwa ya fi yawan mutane, ya fi yawan halittar da ke bayan ƙasa ko? Wallahi gaba ɗayansu, in ji Annabi, duk suna yin addu'a wa wanda yake koya wa mutane alheri, ya yi ilimi, yake ilmantarwa. Zan maimaita: sama duk abin da ke cikinta, ƙasa duk abin da ke cikinta, ruwa duk abin da ke cikinta, kifi da ke cikin ruwa, tururuwa da take ɗakinta, kullum in sun waye gari suna yin addu'a ta jin ƙai da rahama ga wanda yake koyar da mutane ilimi. Akwai wata ribar da ta wuce wannan? Amma bari gaya muku wani labari marar daɗi. Wani yaro ne ya samu admission a wata makaranta wata ƙasa, zai tafi karatu. Sai ya zo gurin mai gidansa, ya ce za a taimaka mai da kuɗin biza da kuɗin tiket, zai sami ya samu, zai tafi, ya samu admission. Sai ya ce, "Me za ka karanta?" Sai ya ce Islamic studies ne da Alkur'ani da tafsiri. Ya ce, "Kai!" Ya ce, "Ka raba da Islamic studies nan, ka raba da wani tafsiri tafsiri. In za ka je kai karatun gaskiya, ka je kai karatun gaskiya." Kamar ba ku gane abin da na faɗa ba. Yaronsa ne ya samu makaranta, shikenan. Musamman idan Ramadana ta zo, kowane jikan jack, kowane tarkace, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, kowa sai an ji muryarsa tafsiri. Akwai masu tafsiri, akwai masu tamsiri, akwai masu tausiri, kuma akwai masu taushe ma. Duk ba abin da babu, ba abin da ba za ka ji ba. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Haka Annabi ya faɗa, kuma gashi nan hanya tana tafiya. Malamai suna mutuwa a karam kalla. Duk malamin da ya mutu sai ga ya tafi da fasaharsa, ya tafi da basirarsa, ya tafi da gogewarsa, ya tafi da rashin tsoronsa, ya tafi da rashin kwaɗayinsa, ya tafi da rashin son duniyarsa, ya tafi ya bar wasu a baya. Su kuma na bayan ba lallai ne su kai shi ba. In Allah ya taso da wasu ma, an yadda Allah yana taso da wasu. Ya mutu alimun wa ya ishu alf alim. Malami ɗaya zai iya mutuwa, malami 1000 ya taso, amma ba lallai ne su kai shi ba. Asara, mautul ulama'i sulmatun, haka malamai suka ce. Mutuwar malamai wato wani irin rauni ne da wallahi malam ba a iya cike shi. Duk lokacin da malam, kowane malami ne idan ya mutu, ku tambayi tarihinsa, ku tambayi labarinsa. Sun tafi suna ina? Wannan gidan da ni da kai muna hanya. Kaka ji wani ya mutu baka damu ba, wani ya mutu baka damu ba, wallahi kana hanya. Tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabili lastu fiha bi auhadi. Wai wasu mutane sun yi burin na mutu, na mutu, na mutu. Yace idan na mutu ba, ai wannan wata hanya ce da ba ni kaɗai zan bi ta ba. Ai hanyar mutuwa wallahi kowa sai ya hauta. Ka shirya Baka shirya ba, ka yadda, baka yadda ba, ka yi aure, baka yi aure ba, ka ci rabanka, baka ci rabanka ba, ka yi wane ne, baka yi wane ne ba. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Ajalin Ubangiji da ya rubuta idan ya zo ba a jinkirtawa. Ya ku yan uwana, al-ilmu huwa sabilu lin najah. Ilimi ɗin nan shine hanyar samun tsira, kuma shine hanyar raf'ud darajat, ɗaukaka daraja. Al-ilmu warasatul anbiya. Ilimi shine gadan annabawa, abin da suka tafi suka bari. Fa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, wa innama warrathu al-ilma, faman akhadahu faqad akhadha bihadhin wafir. Annabawan Allah, bayin Allah, waliyan Allah, abin da suka bari sun bar ilimi, ba su bar manya-manyan gidaje ba, ba su bar manya-manyan filaye ba, da kango-kango, da makarantu ko kuma kasuwanni. A'a, ba abin da suka bari na neman kuɗi. Ba su yi dogon investment ba. Kamar yadda ni da kai yanzu ga mutum yana da shekara fa 60, amma wai waɗanda suke ba shawara akan harkar business ɗin sun zo suna ba shi labarin wani business da za a fara investing daga nan zuwa shekara 30 za a fara cin moriyarsa. Da yake kwakwalwar majina ce da shi kuma ya yadda, sai ya je ya zuba miliyan 500 a cikin harkar da aka ce nan da shi, ai alaji, ai oga, nan da shekara 20 ai duk ƙasar nan ba wanda zai kai mu samun kuɗi a kamfanin nan. Shekara 20, shi fa lokacin yana shekara 60 da wani abu. Kwakwalwar ta disa shi. Ko 30 kake da shi aka ce za a ƙaro maka wasu 30 nan, ai ya kamata ka tuhumci kanka a irin wannan lokacin da ake mutuwa da wuri. Manzon Allah ya faɗa, amaru ummati ma baina 60 ila 70. Rayuwar al'umma ta da ƙarshe idan an zo daga shekara 60 zuwa 70 za a yi ta sheme su. A nan tsakanin 60 70 mafi rinjaye duk a nan ake mutuwa. Yanzu ba kana kaiwa 40 gwanda ma ka fara haɗa kayanka. Ku yi haƙuri, na san ba a san wannan karatun. Wani ya zo ya same ni, wani babban mutum, ya ce, akram kallah, ina gajiya, lafiya, kai ne Dr. Abdullah Gadon Kaya? Ce to mun gode, Allah saka maka da alkhairi. Malam, karatun nan naka muna son mu ji a Ahkamul Jana'iz nan, amma kana tada hankalin mu, hawan jini yana karuwa. Yace ka san ku yara ne yanzu, rayuwa abubuwa hankali ake, hawan jini yayi yawa. To muna so mu abu amma kana ta gaya mana mutuwa mutuwa kullum, mutuwa mutuwa mutuwa, akwai damuwa fa. Yace ka biya hankali da Allah, ka biya hankali. Daji ya ce gaskiya ko? Ka san masu shekarun nan sun fi kowa son duniya, ba sa so su mutu. Ina fata ana fahimta. Ko da ke ni din ma ina son nan jinkirta kaɗan insha Allah. Malamai suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala babu abin da ya umarci annabinsa da ya nemi Allah ya ƙara masa in ba ilimi ba. Ku rubuta ku aje karab kacab. In duniya wata aba ce, idan kuma duniya tana da muhimmanci, da ya kamata Allah ya ce manzan Allah ya nemi a ƙara masa wani abu a cikinta karab kacab. Wallahi ko shekaru Allah bai ce wa annabi ka nemi in ƙara ma shekaru ba, amma sai ya ce ka nemi in ƙara ma ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma. Ka ce ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. Ka duba bayan ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi, amma kuma aka ce duk da haka ya nemi Allah ya ƙara masa ilimi. Shi yasa aka ce ilimi ba a ƙoshi da shi. Shi yasa aka ce ba a daina zuwa makaranta sai an ji ana kabari. Shi yasa aka ce duk wanda ya ga cewa wai ya nuna akan karatu, wai yanzu ya kai Sidratul Muntaha akan ilimi, to ka rubuta shine farkon mahaukaci a garinsu. Ba a kaiwa ƙarshen ilimi. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ayar da ta yi maganin kowa, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kowane mai ilimi da ka sani a samansa akwai wanda ya fi shi. So ba wani wanda ya isa ya tutiya a wannan harkar ta ilimi ya ce ya fi kowa.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam wata rana yana wa'azi a cikin mutanensa. Ku lura da wannan kissar. Yana cikin tsakiyar wa'azi sai wani ya daga hannu ya ce, ya Musa, ya Nabi Allah, ya ce wa ya fi kowa ilimi a yanzu? Annabi Musa bai ce Allahu alam ba, sai ya ce ni ne. Da kyakkyawan manufan cewa a wannan lokacin a tsibirin ƙasa shine annabin Allah, shine mai da'awa, shine wa'azi, kowa a ƙasan sai yake, duk wanda ma zai nemi ilimin wurin sa za a zo a nema, sai ce shine. Kawai sai Allah ya masa wahayi ya ce bala inna abdana Khidir, bala akwai wani bawan da muka bashi ilimi, atainahu min ladunna ilma, haka Qur'ani ya ce, mun bashi ilimi daga gare mu, bawan mu Khidir, ka je ka neme shi. Shine Allah ya kawo wannan kissar a cikin Suratul Kahf. Ba lokaci. Wa qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrayn aw amdiya huquba falamma balaga majma'a bainihuma nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Haka Allah ya sa shi suka yi ta tafiya aje a nemi wannan bawan Allah, har Allah ya kawo labarin kissar abin da ya faru. Aka yi ta nuna wa Annabi Musa wani abin da shi bai sani ba a matsayinsa na annabi. To manzon Allah ma Allah ya ce da shi ya nemi ƙarin ilimi. Ibn Taymiyyah yake cewa, kun ga da Ibn Taymiyyah ko? Yace rubbama tala'atu mi'atu tafsir. Yace wallahi sau da yawa idan na zo duba aya ɗaya a cikin Alƙur'ani sai na duba tafsiri na Alƙur'ani guda 100 akan aya guda, alal ayatul wahida. Bayan wannan kuma in tashi na yi sallah in roƙi Allah alfahma, in ce ya Allah ka bani fahimta. Wa aqulu ya muallima Adam, in ce ya wanda ka sanar da Adam wa Ibrahim allimni, ka sanar da ni. Ibn Taymiyyah yana ji yanzu duk abin da aka maka ce Ibn Taymiyyah ne ce kawai sai ka yi haƙuri. To shi kansa akwai littattafan da yake dubawa. Mamaki lokacin da na karanta wannan maganar ce ah Allahu akbar, yace tala'atu mi'at tafsir. Ibn Taymiyyah ce ina duba tafsiri 100. To yaya tafsirin garinku? Yaya tafsirin ka akramaka Allah? Ƙwaya nawa kake dubawa kafin ka zo ka fassara musu? Mu yanzu ana da ƙoƙarin a ce akramaka Allah a sa mana karatu, a sa mana karatu, a sa mana karatu. Malam ya sa karatu amma malam bai da references. A ce malam ya sa karatu amma ba shi da littafi na bincike, sannan ba shi da kuɗin sayan littafin. Waɗanda kuma zai sa wa karatun ba su da tunanin su nema masa abin da zai taimake shi akan karatun. Idan Ibn Taymiyyah a matsayinsa na Ibn Taymiyyah yana yin tafsirin Qur'ani ya duba tafsiri 100, to ni da kaifa wani wallahi akram kallah dan Ibn Kasir ɗin nan ma da yake gashi nan ko ina ana samun sa wallahi bai da shi. Amma ya shekara 23 da wata 3 a garin su shi yake tafsiri, amma wallahi bai da shi. Dan Jalalainin sannan shi ya riƙe, Allah sa albarka. Abin da ya bai gane bai ce alarama ƙara gaba sa gane daga baya. Allah kuwa kenan kaga akwai buƙatar mu taimaka malamanmu da maraje. Malamin nan ka ajiye shi, kai ka tafi neman kuɗi, kai ka tafi gona, kai ka tafi kasuwa, shi kuma kana alfahari cewa malamin ka ne, shi kuma baya zuwa gonar, kuma baya zuwa kasuwa, bai da jari, ko baka buɗe masa wani shago da zai rinka riƙe kansa ba, kuma ka ce zo makaratu, kuma kana so ka ji shi zanzan yana karatun. Shi kuma karatun nan tunda ba wahayi ake masa ba, ai dole sai ya je ya karanta, dole sai ya hana idansa bacci yayi bincike. To bai da kayan binciken. Yaron ka fa yanzu idan zai je jami'a zai karatu fa, kai ka sani duk shekara sai ka sai masa textbooks, sai.
Sai ka sai masa littafai, wani yaron ma sai ka sai masa kwamfuta, wai saboda an yadda ilimi yake sai ya yi bincike. Me yasa muke barin limaman masallatanmu ba su da kwamfuta? Kuma ba mu kai su muka koya musu kwas ɗin kwamfuta don a sauƙaƙe musu bincike ba? Me yasa ba mu je muka bincika labirarin limamanmu da malaman masu wa'azi ba? Me yasa ba za mu sai musu littafai da za su je su karanta su zo su faɗakar da mu ba? Shi yasa dole ka ajiye shi, dole ta baka fatawar da ta dace da hankalinka da yadda kake. Na'am, to akwai sababbin littattafai kullun shekara, kullum manya-manyan labiraries na duniya akwai sababbin littattafai da suke zuwa. Kyan samu malami ya je ya shiga ya ɗala ya leƙa ya shigo da sababbin littattafai da bai da su. To yana fama da masara, yana fama da shinkafa, yana fama da tattasai da tumatir. Ina zai iya zuwa ya je zare littafi ɗaya 700, mujalladi ɗaya, wani littafin ya kai 5,000, ina zai samu? Amma kuma muna alfahari mu ce mu ai muna da malamai ko muna son malamanmu. Tilka idan qismatun dhiza. Mu gyara. Ga wuraren aikin Allah da yawa. Yanzu fa alhazan mu fa mutum zai tafi aikin hajji ko umra, sai zo akram kallah da Allah taimaka mana da addu'a, da Allah mala dan mun bayanin umra ko da minti 5 ne. Umrar a minti 5? Tunda shi dan ƙwaya ƙwaya ne. Kana gama masa bayanin sai ya tafi. Tunda shi kai ka san cewa jarin malami littafinsa, alal akalli ya kamata ka ɗan yi karamci ka ce akram kallah ko akwai ɗan littafin da za a siyo maka in an je, sai ɗan baka ɗan ƙaramin list, ka je ka tsintsinto wanda za ka iya sai masa, ka zubo a jakarka, ka taho da shi, ka zo ka bashi, zai ji daɗi. Amma babu. Wai sai mutum ya zo ya je Saudiya ya dawo sai ya sayo maka agogon riyal 500. Wallahi da agogon riyal 500 da ka sai masa, wallahi da littafan riyal 500 ka sai masa, wallahi sai ya fi maka amfani a duniyarka da lahirarka, kuma sai ya fi jin daɗi. To amma ba ma ganewa. Abin da nake so in ce da ku, idan ba muna son ilimin mu yaɗu, to fa dole sai mun yi yaya za mu yi mu ƙarfafi masu karantar da mu. Yanzu wani bawan Allah zuwa ya je sai littattafan, shi fa ɗan umrar alhajin ba shi ya sai mai littafin ba. Da ya zo irin kamar ka ce tafsirin ɗabarin nan ne mujalladi 15, ko tafsirin kaza, ko a Adwa'ul Bayan, ko wane ne mai mujalladat volumes, sai ya samu wani ɗalibinsa, wani Alhaji, sai ce da Allah ta mun da wannan. Wallahi malam da ya zo airport ya ga cewa leda ce guda, ka san me yayi? Kawai sai ce, ah to wannan kantin da ƙur'anai ne, ai guda ɗaya ma ya isa. Wallahi sai ya ɗauka ya rabe su a airport ɗin, ya babba ya ce malam ga ƙur'ani, ga ƙur'ani. Ya ce shi na kai masa ƙwaya ɗaya. Shi kaga da yake diga ne, abin da ya ɗauka cewa wato tunda ƙwaya 15 ne, ai duk ƙur'ani. Ka san mutanen mu shi ko Bulugul Marami ma ƙur'ani ne, Riyadu Salihin ma ƙur'ani ne, menene ma ƙur'ani. Kawai sai ya rabar da shi. Bawan Allah ya dawo hutu yake cewa Alhaji na zo karɓar littafai na. Ya ce a Allah sarki, wallahi ai ni da na gama suna da yawa sai na rarrabar da su, ga dai guda ɗaya na ajiye maka. Da Allah malaka ji wani irin labari kamar zauranci. Saboda me? Bai karanta ilimi ba kuma bai san darajar ilimin ba. Ya kassara malamin nan. In yana da wani kwantaccen hawan jini kaga sai dai a ƙara masa da magani kenan. Allah ya kiyaye mu. Ya ku yan uwana musulmi, akwai wani malami da ake ce da shi Allah Malik ibn Yukhamir, sahabi ne. Lokacin da Mu'adh bin Jabal ya rasu sai fashe da kuka. Ai zai rasu kai ya ga yana alamun mutuwa, sai fashe da kuka. Ya ce me yasa kake kuka? Sai ce wallahi ba ina yin kuka ne akan wata duniya da ta kubuce min ba, wallahi ina yin kuka ne akan ilimi da na tabbatar kana zuwa kana karantar da ni, ka sanar da ni. Alamun mutuwa ya bayyana a fuskarka. Yau idan ka mutu ina za ni? Ya ce wannan abun shine yake damuna. Shi sa Imamu Shafi'i Allah ya masa rahama, watar yana bayani wa ɗalibansa akan falalar ilimi. Ya ce wa ɗalibansa ku sani cewa ɗalabul ilmi afdalu min salatin nafila.
Neman ilimi ya fi sallar nafila. Akwai riwaya da ta zo a cikin Jami'u Bayanin Ilmi Fadlihi, Abdullahi dan Abbas da su Abdullahi bin Mas'ud da wasu daga cikin sahabbai duka suka ce mutum ya tsaya ya karanta mas'ala ɗaya ta ilimi da daddare, mas'ala ɗaya ta ilimi da daddare shi ya fi masa alheri da ya tashi ya sallar nafila raka'a 1000. Wanda ya buɗe littafi ya gane matsala ta addini ƙwaya ɗaya ya fi wanda ya tashi ya sallar nafila raka'a 1000. Ku ji kanku tsaye, karatu, neman ilimi, bincike na ilimin addini ya fi sallar nafila. Haka sabon annabi suka faɗa. Imamu Shafi'i kan wannan sanannen magana ne ma daga cikin maganganunsa ƙarara yake faɗa. Kaga bakin nan fa ba zai iya maka bayanin falalar ilimi ba. Shi yasa aka ce wa Imamu Ahmad, shin ya halatta mutum ya yi wata doguwar tafiya don neman ilimi? A yarhalur rajulu fi talabil ilmi? Yace bala wallahi shadid. Yace ƙwarai kuwa, ai wani abu ne mai matuƙar muhimmanci mutum ya bar garinsu ya je ya ainihin neman ilimi. Shi yasa suka ce abin da ya fi komai muhimmanci mutum ya neme shi ne ilimi. Ali bin Abi Talib yake cewa mahabbatul alimi dinun yudanu biha. Son malami kawai, son malami, ka ji kana son malami addini ne. Saboda shi malami ana son sa ne ba dirin jikinsa ba, ba dan gangan jikinsa ba, a'a, ana son sa ne saboda karatu da. Amma a iya sanin mu bai taɓa aikata aikin alheri ba da wannan kuɗin. Ina ce aikin alheri, ko da ya gina makaranta, ko ya biya wani ɗalibi kuɗin makaranta, ko ya taimaki danginsa, ko ya gina masallaci. Shi ba a ma zuwa neman taimako wajensa. Ƙwarai da gaske, ko hauka kake ba za ka je neman taimako wajensa, saboda baya ma bayarwa. Yana cikin ganiyar kuɗin ya faɗi ya mutu malam. To wai shine kwamitin abokanai aka haɗu, yanzu abin da za a yi, tunda 'ya'yan nan nasa 'ya'yanmu ne, za mu je mu ja musu kunne mu musa faɗa, a ɗiba a cikin kuɗinsa a yi masa ƙaton masallacin juma'a, a gina wata ƙatuwar makaranta, ya samu sadaka jariya. Suka je suka samu 'ya'yan, suka ce mu abokanan babanku ne, kun sani? Suka ce ai ƙwarai kuwa, kun ga tun wasan yara da shi muka yi. Suka ce ƙwarai kuwa, to mun yi mitin na abokanai, za mu yi wa babanku gata, a cikin kuɗin gado da ya bari za a ɗebi wasu kuɗi a gina masa masallaci da makaranta, saboda babanku bai komai ba, ku yi haƙuri. Za a yi magana sai babban yayan ya ce ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ya ce wallahi naira ɗaya ba za ta fita daga gidan nan ba. Kuɗi ya zama namu. Allah ya faɗa in mutum ya mutu ya zama na magada dukiyarsa. Me yasa lokacin kuna tare da shi ba ku sa shi yayi ba? Sai yanzu a cikin rabonmu za ku zo kuɗi ba?
Yawwa. Ya shiga alƙalin.
Wallahi abin da ya ba su mamaki, suka ce kai babanku ne ba za a yi wa. Suka ce mu ma me mana? Ba abin da ya mana. Ya yi ta tara kuɗinsa, ya auri matansa, kuɗi kuma ya zama namu. Yanzu kawai alkali ya zo ya raba mana, kowa ya ɗebi rabansa, wanda ya ga zai iya taimakon sai taimaka, wanda bare ba kawai ba wani magana. Wallahi tallahi malam, sadaka jariyan da ba a yi masa ba kenan. To wannan shine illar ka rayu baka aikin Allah, kuma tashin hankalinka akar makalla, wallahi baka san shi zaka mutu ba.
Shine matsala.
Nawa nawa ne lafiyar su kalau suka faɗi suka mutu. Irin wannan lokaci da mutuwa malam araha yadda ka shan ruwa. Wata mata take gaya mata ce ina kwance da mai gidana malam cikin dare na je na ta ce Alhaji lafiya, ruwa zan baka? Ya ce ruwa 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 da daddare. Ta ce lafiya kalau ya kwanta yana wani numfashi da wani ihu.
Ta ce da je na kawo mai ruwa, ina kawo masa ruwan nan yana sha sai ya baje, an ɗauke ran ya tafi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ta ce malam, wallahi ban iya kwana a ɗakin nan ba, sai ya zama abin tsoro. Aka lulluɓa masa bargo, aka jawo ɗakin, aka sa kwaɗo, aka garkame, ana jiran gari ya waye. Aka zo masa wanka, ba za a masa wanka a wannan ɗakin ba don kada ruwa ya ɓata ɗakin, ya ɓata tayil, ya ɓata kafet.
Inna lillahi.
Aka saukar da shi ƙasa wajen wanke-wanke da yi wa yara tsarki. A nan aka baza Alhaji aka masa wanka. Ka gina gidanka, a ƙi maka wanka a ɗakinka mai tsada. Wani fa zuwa yan fashi da makami suka harbe shi, suka fasa masa kai. Aka kawo shi jini yana zuba, aka shimfiɗa shi a falo za a yi masa wanka. Matar sa ce, ku da kar ku bata mana jini, kar ku bata mana wurin da jini, ku kai shi waje, ku kai shi waje, ku kai shi waje.
La ilaha.
Saboda jininsa zai bata mata kafet.
Zai iya fara. Shikenan.
Malam, ka duba wulakancin duniya. Ina ta buga mana wannan misalin ba don wani abu, wallahi akwai waɗanda sun auri wannan duniyar gani suke wata abaci, kuma walaysat bi shay. Wallahi law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da a ce duniya a wajen Allah ta kai fuffuken sauro, wallahi da Allah bai shayar da kafiri makwarwa ruwa guda ɗaya ba. Da duniya wata aba ce a wajen Allah, da kafiri bai samu ruwan sha ba. Amma abin mamaki, za ka ga kafiri ne ya fi ka kuɗi, kafiri ne ya fi ka kwanciyar hankali, kafiri ne ya fi ka kadara, ya fi ka gida mai kyau, ya fi ka mota mai kyau. Don Allah ya nuna maka duniyar ba komai ba ce. Wannan duniyar ɗin da kake so, Allah yake barin annabinsa ya wata 2 ba a ɗora wuta a gidansa ba, ba a ɗora tukunya ba, sai dai ya ci dabino ya sha ruwa. Ilimi da ya zamanto shine mafi komai ɗaukaka, shi ya sa Allah ya sa ba a samunsa sai bitta'abi wasahari wattikrari, sai an gaji, sai an hana ido bacci, sai kuma an ta maimaita shi. Wa hajarul ladzati, sai an ƙaurace wa jin daɗi. Wa hajarul rahati, sai an ƙaurace wa hutu. Duk wanda ya yadda zai samu ilimi, wallahi ko na boko ne sai ya wahala. Ku tambaye su duk wanda suka samu ilimin. Yasa Imamu Muslim ya ce la yunalu ilmu bi rahatil jism, ba a samun al'ilm da hutun gangan jiki, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole a samu as-sabr alal mashaq, as-sabr alal tahsil. Wani malami yake cewa wa man yasbir lil ilmi yazfar bi nailihi, wa man yaktub al hasna'a yasbir ala al bazli, wa man lan yuzilla an-nafsa fi talab al ula yasiran ya'ish dahran tawilan akha dhullin. Ku ji wannan labarin. Wanda ya haƙuri wajen neman ilimi zai rabauta da samun ilimin. Dole ka rasa, dole ka hana kanka bacci. Yanzu ai ya kamata a ce mun kwanta ma muna bacci, ƙarfe 10 ta yi, amma saboda muna kwaɗayin mu samu ilimin da zai kai mu gidan aljanna muka haƙura. Wani yanzu yana gyangyaɗi yana tsaye, amma yana kaɗa idonsa don ya ji me ake faɗa. Yastabir lil ilmi yazfar bi nailihi, zaka ribata da samun ilimin. Dama shi ba a samun sai an wahala. Kuma ka sani duniya ma ba ka samun sai ka wahala. Tambayi ɗan siyasa, baya samun kujerar nan sai ya ki bacci, sai an yi ta mitin, sai an yi ta tsallaka koguna da ƙauyuka ana neman ƙuri'a, a nemo ta malami, a nemo ta karuwa. Dole ko ina a je, duk inda aka je muna tare da ku. In ya zo wajen malamai, ai malam muna tare da ku, ina baya wa'azin da kuke duk muna jin ku. In ya je gidan karuwai, muna tare da ku, za mu taimaka muku ku yi karuwancin ku. Sharrin ɗan siyasa ke na mara gaskiya, mara addini. To shine wannan malami yake cewa man yaktubil hasna yasbir alal bazli. Duk wanda ya nemi Yarinya kyakkyawa, to ku dole haƙuri wajen me bayarwa, ka zare ka ba. Duk wanda ya je nemi yarinya lafiyayya mai kyau, yar a gani, yar gaban mota, ko ba ka ba ne? Yasbir alal bazli, dole ya bayar. Da ta ce a kawo zai kawo, ya hana uwarsa ya kai wa budurwarsa, ko ba ka ba ne? In na ga dama sai in fasa kwai, ko ba ka ba ne ba? Me yasa ya haƙuri ya bayar? Saboda tana da kyau. To ku kai ma idan kana son neman ilimi, in dai ilimi yana da muhimmanci, to sai ka yi haƙuri wajen neman sa. Duk wanda bai kankan da kansa wajen neman abu mai ɗaukaka ba, ko da kaɗan ne, to wallahi zai rayu iya rayuwarsa yana cikin ƙasƙanci da tozarta. Wani ba Allah ke cewa ta'allam idza ma kunta laysa bi alimin famal ilmu illa inda ahli ta'allumi. Ta'allam fa inna al-ilma zainun li ahlihi ولن تستطيع العلم إن لم تعلمي. تعلم فإن العلم أزين بالفتى من الحلة الحسناء عند التكلم. ولا خير في من راح ليس بعالم بصير بما يأتي ولا متعلم. Wani ce ka nemi ilimi, in dai ka san baka da ilimi ka tafi makaranta. Dama abin da muke magana kenan aka yi. Ba a samun ilimi sai a wajen masu neman shi, kamar yadda kuɗi ba za su samu ba sai ka nemo su, mulki baya samuwa sai ka yi buge-buge ka nema. Ilimi zainul li ahlihi, kwalliya ne ga ma'abotansa. Mutum bayi da naira ɗaya sai ga ana sha'awarsa saboda mai ilimi. Mai kuɗi miloniya ya saka riga mai tsada, ya saka hula mai tsada, ya saka agogo mai tsada, idan ya tashi yana magana, wallahi sai kaga gwanda a kawo zakaran gidanku ya cara ya fi maka daɗi, saboda ba zai ma iya magana ba. Amma dukiya Allah ba shi, inda zai tsaya gaban mutane ya magana sai ta kwaba ya rude. Amma ɗan talaka, ɗan ƙauyen ƙayayau, wataƙila ma ya baro iyalinsa yana ba ta haƙuri, babu kuɗin magi, babu shinkafa a sito ɗinsa, wataƙila ɗansa yana kwance a asibiti, wataƙila ana bin sa bashi, amma in ya zo ya zauna ya goga asuwaki a bakinsa ya rinka zuba bayani, kowa sai ya saurare shi, saboda yana da abun kwalliya, yana da karatu, yana da ilimi. Wannan shi muke son matasa su gyara kansu, su yi wa kansu kwalliya a wannan zamani, su yi ilimi. Kullum muna faɗa, jahilci ne da rashin wayewa mutum ya ce dan yana karatun boko bare addini ba. Kuma ka daina yaudarar kanka. Mutum yana gani yana ɗauke da kwalin bokon nan yana ga yafi kowa. La wallah, la. Kidahumin ɗan boko shine wanda yake bokon zalla bai da addini. Amma wayayyen ɗan boko za ga yana da bokon kuma yana da sanin addinin shi. To abin da muke so matasan mu su tashi akai kenan. In kun je jami'a ku ne gaba masu zuwa da AAA. A masallatanmu wajen da'awa kuma mu ga ku ne kuke motsa gari, matasa, harkoki, programs na da'awa, shige da fice, kawar da barna, tsayar da sunna, tsayar da tauhidi, koran bid'a da shirka, kuma garin ku ake ji. In an zo magana bokon kuma ba wanda zai zo muku boko ya ɗauki hankalinku. Abin da muke da buƙatar yaranmu kenan su yi. Amma ya lait matasanmu, ya lait, ko ina za su je oho. Babu alheri ga wanda ya wayi gari yake rayuwa yana cikin jahilci. Ali bin Abi Talib yake cewa ya ishi kafa bil ilmi sharafan an yadda'ihi man la yusinuhu. Ya ishi ilimi ɗaukaka wanda ba shi da ilimin ya rinka da'awar shi ma mai ilimi ne. Misali, ka samu kasurgumin jahili, ka zo jawabi ka gabatar da shi ka ce ai wannan masani ne ai. Idan ya zo wallahi sai ya ji daɗi, Kuma shi fa ƙarya yake, ya san shi ba masani ba ne. Ina fatan kuna fahimta. Kuma mutum bayi da ilimin, amma an zo wani bayani sai ya nuna maka shi ba mai ilimi ne, amma ba bayi da shi. Kenan ashe ilimi abu ne mai kyau da ana son sa, to me yasa ba za a neme shi ba? Sannan kuma kafa bil jahali, ya ishi jahilci aib, ya ishi jahilci aibu wanda yake cikinsa baya son sa. Kaga mutum jahili ne amma baya yadda ya ce shi jahili ne. Kawai misali an zo taro a ce wannan malami ne masani wayayye, wannan ɗan boko ne wayayye mai ilimi, wancan kuma kasurgumin jahili ne. Ko da ku kasurgumin jahilin ne, dan Allah zai ji daɗi? Sai ransa ya ɓaci. To haka yake. Mal fadlu illa li ahli ilmi innahum ala al-huda laman istahda adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu وللرجال على الأفعال أسماء وضد كل امرئ ما كان يجهله والجاهلون لأهل العلم أعداء. Allah ke ce wannan malamai suke cewa babu falala illa ga ma'abuta ilimi, ba falala illa ga ma'abuta sani. Sanin nan kuma ko da na zamani ne, mutum zai zama miloniya, ya gina gida ko zai gina gida, dole ya nemo masu sanin iya gini, sai ya nemo mai zane ya biya shi, sai ya nemo mai tonon foundation, wanda yake kafintan da yake hawa sama ba a kiransa a ce zo ya tonon masallaci ko ya tonon gida saboda bai iya ba. Electrician wanda yake sa kayan wuta, fittings na wuta, ba yanda za a zo a ce ɗora gini. Haka birkila ba yanda za a zo a ce ya yi fenti. Ashe kowane mai ilimi yana da daraja akan harkar iliminsa. Da kuɗinka, amma wallahi in baka da ilimi dole ka biya kuɗi a yi maka hidima da ilimi. Ka kawo mai fenti ka biya, mai tonon ƙasa ka biya, mai ciko ka biya, mai buga bulo ka biya, mai filasta ka biya, mai makala kaza ka biya, mai gado ka biya, mai sa tayil ka biya, mai sa wutar lantarki ka biya, mai kaza ka biya, duka sai ka biya saboda baka da wannan ilimin, amma kana da kuɗi. Ashe kuɗinka ba za su iya kawo maka komai ba. Ashe duk abin da ka tara dole sai ka samu ilimi. Kenan ilimi larura ne a rayuwa. Ya ce iya matsayin mutum shine ya zamanto ya san abin da yake yi, abin da ya iya ya iya shi, shine za ka samu matsayi. Kowa ya tsaya a gidansu, kowa ya tsaya akan abin da ya iya. Abin da nake nufi a nan, kada wani ya je ya ɗauki rigar wani ya saka yana so ya kwalliya da ita. Duk wanda ya saka rigar da ta masa girma, wallahi sai an gane rigar nan ba tasa bace. Duk wanda ya je shiga motar da ba tasa ba, to wani lokacin sai ta bayar da shi. A nan abin da nake so in ja hankalin 'yan uwa ɗaliban ilimi, ma'abuta karatu. Kun ga wannan harka ta almajiranci, ta da'awa, ta karantarwa, babu falala sama da ita. Duk wanda Allah ya sanar da shi Ƙur'ani ya gode wa Allah, wanda Allah ya sanar da shi sunna ya gode wa Allah, wanda Allah ya sanar da shi addini ya gode wa Allah. Kuma ba daidai ba ne mutum ya rinka jin wai shi yana rayuwa a cikin gaskanci saboda bai da kuɗi, ko shi ba ɗan siyasa ba ne, ko shi ba mai mulki ba ne, ko shi ba mai kaza ba ne, ko shi ba ɗan boko ba ne. Sai ka ga mutum Allah ya ba shi matsayi na ilimin addini, amma ya ƙi ya tsaya ya kula da ilimin addinin, abin da ya iya ɗin ya yi wa mutane, yana hankoro ya faɗa ya shiga gonar wani wai a can yake so ya ƙware. Shi ya yadda gani yake yi nasa ɗin ƙasƙantaccen abu ne, na wani ne maɗaukaki. Ba daidai ba ne. Kai yaya za ka je kana aiki wa wani wanda shi ba zai iya yin abin da kai kake yi ba? Kai Yanzu kana iya zama ka karanta Ƙur'ani ka fassara awa 2, awa 3, ka yi wa mutane sharhin bayanin addini, abinda Allah ya hore ba ka iya kenan. Amma ka ce wannan ɗin ci baya ne, wannan ɗin ba a samu, wannan ɗin alaƙa ne da talakawa. Kai so kake yi a ga kana damawa da manya, ko idan an zo harkar duniya ku ne a gaba, sai ka je kana ƙoƙarin cusa kanka a cikinsu. Su kuma suna ganin ka suna "Ustaz, ustaz, ustaz." Sun san cewa ba gonarka ba ce nan. Nan kuma 'yan uwanka waɗanda suke son harkar taka, ka ƙi ka kula da su, ka je ka kama wani abu daban. Ya kamata mu gyara. Wallahi babu wani matsayin da ya wuce Allah ya baka ilimi. Yanzu nan muke ta bayani da alheri. Idan an yi haka, to an biya Allah ne, sai dai mu ce Allah sa albarka. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wannan ne na kuskure, Allah mana afuwa. Wannan bawan Allah daman tun da na yi magana a kansa na ce baya son mutuwa, yake ta takura mun in tsaya. To na tsaya, gashi ga takardarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.